Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan yi ƙoƙari in ansa tambayar da mai tambaya ya yi akan game da shisha. Kamar yadda muka sani, mun ce dokokinmu na Najeriya, they are a bit silence akan wasu abubuwa da ake kira socially accepted drugs.
Rana.
Kamar su goro, kamar su giya a ɗabi'un mutanen kudu, yadda suka amfani da su wajen mai ake kira bukukuwansu. Don akwai inda za ka je, abinda suke kira ma traditional, abinda suke kira irin kamar an gani ina so ɗinan da ake zuwa wajen Hausawa, akwai yadda suke ce ma ko traditional wedding, irin da an gani muna so. To sai ka je da giya da maybe wani goro da wasu maybe doya.
Irin da abubuwan.
So kaga al'adunsu ne, kuma kamar yadda muka ce, law ta zama a bit silence. To amma kamar ga masanan shari'a kuma masu gudanar da shari'a, kamar yadda ya faɗa, a nan Arewa mun san cewa dokokinmu sun nuna cewa akwai abubuwan da ake iya yi ma masu shan giya zuwa wani tsananin amin tsawon yanayi. So game da shisha, kamar yadda muka sani, akwai sinadarai da ake sawa cikin shisha wanda ainihi ba wai flavor ɗin kawai ba ne na ka zuƙi wani flavor da kake so. Akan haɗa mata wasu sinadarai wanda muna iya kiran shi abinda ake kiran shi a kudu monkey tail, ma'ana combination ne na ƙwayoyi wanda suna iya ba da wani sakamako da ake so a samu ta hanyar shisha ɗin. Saboda haka ita ma tana iya ta faɗa idan ta zamanto an sa waɗannan sinadaran da su ma haramtacci ne. Kowa ya kamata ya tashi ya taka rawar da zai taka domin ainihi ya magance wannan al'amari. So saboda haka akwai ainihi implication health wise na ita shisha, domin duk mafi yawanci inda kaga ana using shisha, za ga akwai abin da ake gama ce sharing. Za ka ga kenan ba mutum ɗaya ke ja ba, wani ya zuƙa zai mika ma wani, wani ya zuƙa. So kaga akwai abubuwa na health da ake iya transmitting ma juna. To kaga idan ka kwaso wani abu, za ka dawo cikin al'umma ka kuma ka yaɗa shi. So a zaman lafiya. To idan ya zamanto abun da ke kawo maye yana iya kawo abubuwan da malamai suka faɗa mana na rashin jituwa tsakani, na haddasa gaba, haddasa hasumi da makamantunsu. To ko su kaɗai nan aka tsaya ya isa ka gane ka sa ma kanka abin da yake haram da wanda ba haram ba.
Masha Allah.
Sannan kuma game da kafofin yaɗa labarai, kowa ya san irin abin da waɗannan kafofin yaɗa labarai suke yi. In fact, kamar ɗaya daga cikin tashoshin da aka ba da misali da ita, kowa ya san cewa ƙa'idodi ma na practice na ethics nasu ma sun saba. Amma ina hukumomin da ke kula da regulating ɗinsu? Ko dress code nasu, idan ka lura, ba irin dress code da ya kamata su shigo ba ne a nan Arewa suna kuma presenting. Ko ma ba ma batun Arewa ba ma dai, irin presentation yadda suke yi bai kamata ba. So ina hukumomin da ke kula da regulating nasu?
NBC.
Sannan kuma yadda idan ma an ba da damar a yi advertisement na wasu abubuwa, yadda ake ga irin ba su wani yanayi, shi kaɗai ya isa ya sa wani wanda bai san yadda yake ba ya ji kwaɗayin sanin yadda yake. Saboda haka akwai implications da yawa, ba zan ci gaba da.